Jama'a, salamu alaikum. Suna Nasir Fil Hashim Gumel, ga takaitattun labaran Afirka.
A Najeriya, ƙungiyar ƙwadago ta ci gaba da shirin na yin yajin aiki saboda ƙara farashin mai, duk da umarnin kuwa da kotu ta bayar na hana su yin haka. A Uganda, shugaban 'yan adawa Kizza Besigye ya bayyana gaban kotu bayan da aka tuhume shi da laifin cin amanar ƙasa a makon da ya gabata. Dubban mutane a Kenya sun fantsama neman gidajen da za su zauna bayan da jami'ai a ƙasar suka fara rushe gine-gine da ake ganin na da hatsari har 258 a Nairobi, biyo bayan faɗuwar ginin da ya hallaka mutane 51 a makon da ya gabata. Sai kuma Masar, inda manoman alkama ke cikin damuwa kan wata doka da aka kafa don yaƙi da cin hanci da rashawa, wadda suke ganin na kawo musu cikas wajen sayar da kayan amfaninsu. Daga ƙarshe, a Somaliland, ƙasa mai ikirarin kafa kanta, na bikin cika shekaru 25 a babban birnin Hargeisa.
Labaran Afirka kenan, sai an jima.